An yi kira ga iyaye da shugabanni da su ji tsoron Allah a dukkan lamuran da suke yi na rayuwarsu. Kiran ya fito ne daga bakin Malama Fatima Nabulisi Bako MFR, shugaban gamayyar makarantun Nana Khadija Islamiyya, yayin taron maulidin da makarantar ta shirya a bana. Malama ta Sallah ta kuma yi kira ga malamai da su dinga faɗar gaskiya tare da tsoron Allah, masu mulki kuma su yi mulki da gaskiya da adalci, masu kuɗi kuma su ji tsoron Allah.
Mu tsaya ranar da za mu tsaya gaban Allah, ranar da ake cewa yawma wani fa'ul mal wala banun illa man atallaha bi qalbin salim, ranar da dukiya da yaya ba za su yi amfani ba sai wanda ya zo da Allah da zuciya take tsoronsa, ta yi gaskiya, ta kiyaye a cikin kowane abu, tun da kan mulkinka, tun da kan mu'amalarka, tun da kan tarbiyyarka, haka zamantakewa ki ta aure. Inda yanzu sai ma da mata muke ciki waɗannan ranaku za a zo Allah zai tambaya ga da me kai a ciki. Hakika muna tsoron tuna mana wannan rana, ina tunatarwa da sanya ta a ranmu da mu sani cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowane mai rai zai ɗin zaƙin mutuwa. Kuma da Allah zai bar wani, walau kanat duniya ta dumul wahid da kana rasulullahi hayyan wa waqiyan, da so ko fifita ko ɗaura ko daraja za ta bar wani, da an bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? So haka idan muka tunanin da wannan, ina so kowa ya gyara aikinsa, musamman cikin wannan gari namu na Kano. Mu duba da kyau, mu dinga tausayi. Malamai ku tsaya ku faɗi gaskiya da tsoron Allah. Masu mulki ku yi mulki da adalci, masu kuɗi ku fidda haƙƙin Allah. Hakika jama'a na cikin wani hali. Ina kira da shugabanni masu kuɗi ku yi duba, ku tausaya, ka duba hagu da dama ga wani irin hali al'umma suke ciki, ka kuma ƙoƙari za ka yi. Baka saka ɗauke mutane duka cikin halin da suke ciki, amma idan kai duba za ka yi hagunka dama ka za ka yi gyara.
Malama ta Sallah ta ce mutane suna cikin wani hali, don haka ta buƙaci jama'a da su bayar da gudunmawarsu wajen tallafawa makusantansu. Wasu daga cikin waɗanda suka halarci maulidin sun bayyana jin daɗinsa a kai.
Eh to alhamdulillah, mu ai duk wanda yake mu'amala da mu ya san tafiya ce mata ne zalla mu. Mu ba mu haɗa al'amuran mu da maza, magana ta gaskiya. Saboda mata su abin su su kaɗai, mata an fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali, an fi sakewa. Kuma alhamdulillahi mun wa Allah godiya, shugaban mu jajirtacciya ce. Domin dama me ake nema a ce a sa maza a ciki? Jajircewa. To mu tamu wani namijin ma bai kai jajircewa ta ba. Ka gani yaushe za mu nemi maza? Wani abun ma aka nemi mazan ɓata maka lamarin za a yi. Amma alhamdulillah Allah ya ba mu jajirtacciyar shugaba, tsayayya, mai gaskiya, mai amana, kuma mu ma ta ɗora mu akan ƙadamin da take.
Muna farin ciki da wannan rana da Allah ya nuna mana ta maulidin fiyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu muna godiya ga malaman mu, malama ta Sallah Nabulisi Bako. Ba abin da za mu ce mata sai godiya. Wannan maulidi shine na karo na shekara 40. Tun muna haka muka taso da ita, mu muka fara buɗe makarantar nan, yanzu gashi nan mun taso ga yara nan har sun taso su ma sun zama malamai a cikin makarantar nan. Ba abin da za mu ce sai godiya. Matsayin shekara 40 ba fashi, duk shekara ana yin maulidin nan.
Tun muna yan ƙanana ƙanana ake ta yin maulidi, ake ta yin maulidi, muke ta yin shekara 40 kenan tana maulidi wannan shugabar tamu. Kullum kuma muna goya mata baya, muna so mun koyar da 'ya'yanmu. Idan yaro ice zai yi maulidi, ka taimaka masa, ka tallafa masa. Idan ba shi da kuɗi, ka siyo ɗan lemo ne, ya alawa ce, ɗan biskin ne, ka ba shi, sai gayyato yara 'yan uwansa su yi maulidi.
Mu sani duk hidimar da za mu yi a maulidi mun yi ta ne don annabi, kuma annabin muka nufa. Don haka a koda yaushe zan iya jawo hankulayen 'yan uwa masoya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da mu dage, mu ƙara, mu cije, mu dage akan ƙaunar manzon Allah, mu fito ƙwanmu da kwarkwata, mu nuna mu masoyan manzon Allah ne. Maulidi tun muna ƙananu muka fara har zuwa girman mu, har 'ya'yan mu, har jikokin mu.
An gudanar da bikin maulidin ne a ranar Lahadi a ɗakin taro na masallacin Shehu Ahmad Tijjani da ke Ƙofar Mata a Kano. Mutanen da suka haɗar da matan aure, 'yan mata da tsofaffi da yawa ne suka halarta. A yayin maulidin an yi karatun Alƙur'ani da karatun tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Ketowa daga gare shi wannan ne wato da ana samun wato ƙanshin miski iya ketowa daga gare shi da ambar.
Ma'ana in ya wuce ta guri Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ya kuce cikin jama'a, sai a dinga jin tun bai yana ƙarami ana jin wannan ƙanshin daga jikinsa.
Masu zimbe, ku daina sauraron baikin habibina, ku daina sauraron baikin habibina. Allahu sarki bai jin roƙon kowa, ka girmama mana na da Khadija nana, ka girmama mana na da Khadija nana.
Ummu Salma Murtala Muhammad, Matashiya TV.